Da kuke gani a bayana, abin takaici, abin al'ajabi, babansa yana bacci da daddare ya je da katuwar adda da rodi inda ya yi masa fashi da makami.
To wai yanzu kai ga ka gurgu.
Yawwa.
Idan da an kawo wannan kuɗi, ta yaya za ka taka ka je ka anso su?
To.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Da misalin ƙarfe 4 na la'asar inda muka cafke a wani wanda ake cewa Shamsu Lawal da ake masa lakabi da Gurgu, kuma da gasken gurgu ne, ɗan shekara 35, wanda yake zaune a ƙauyen 'yan yaɗiya da ke a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, da abokin aikata laifinsa Abubakar Sadi Bala, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a ƙauyen Karofi da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Sun shahara wurin aikawa da saƙonni ga mutanen da ba su zo su gani ba, musamman waɗanda suke da ɗan hannu da shuni a cikin gari. A wannan sun yi ne lokacin da suka aika da wani bawan Allah, Alhaji Muntari Bala, wanda yake zaune a unguwar Garo da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Suka nemi ya ba su kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira wuri na guga wuri har naira miliyan 10, ko kuma su zo su sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma shi kansa ma dai su kashe shi. Kuma da ya samu wannan ya kawo mana rahoto, kuma Allah ya ba mu nasara muka gudanar da bincike, kuma mun kama waɗannan mutum biyu, kuma sun ansa laifin da suka aikata kamar yadda za ku hira da su ku ji.
Shamsu Lawal, kai aka kawo ka a hedikwatar 'yan sanda?
Yadda aka kawo ni helikwatar 'yan sanda, mun kira wani mutum ana ce mai Alhaji Muntari. Mun ce mashi ya ba mu miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. Miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. To shi ne ce mamu a'a, ba za a yi haka ba, gaskiya a dai haɗe za a gyara. Ya nake ce mashi to tunda muna ganin ka da mutunci da kima da komi, abinda za ka bada miliyan 10. Sai ya ce duk da haka nan abinda za a yi har ila yau a ƙara ragewa. Buka ce tabbatar da kai cikin dubun jama'a kuna hudda da mutanen arziki, miliyan 2 za ka ba mu. Ya ce ba mu to gaskiya daga miliyan 2 ba a rage komi. Muka ce a gaskiya ba za mu rage mai komai ba. To shi ne yake ce mu to yanzu ya muke so. To muna nan zaune sai ga motar 'yan sanda ta zo akan tuntuɓar mu, ta zo ta ɗauke mu ta kawo mu Dutsen Ma. To da ta kawo mu Dutsen Ma shine take tambayar mu cewar mu ne muke aikata laifi kaza. Eh, nake karanta mata i gaskiya saboda Allah mu ne, mun ce ba mu kuɗi, amma farilla bai ba mu ba kuma ta tunu.
Kafin wannan kun taɓa yi?
A'a, gaskiya tun da muke aka diba takarda ko 'yan sanda sun bincike mu ba mu taɓa yi ba san kwata-kwata.
Amma ka san laifin wanda ya aikata irin haka?
Eh, mun san irin laifi wanda aikata a haka.
To wai yanzu kai ga ka gurgu.
Yawwa.
Idan da an kawo wannan kuɗi, ta yaya za ka taka ka je ka anso su?
To amma wannan bincike muka ce mu tsakani ga Allah ko da an kawo nan kuɗi mu da za mu ashe su. To ai in ya zo ba mu ce ai aje ga guri ba, ai shi ma dawa bai da abun shi.
Matashi da kuke gani a bayana, abin takaici, abin al'ajabi, babansa yana bacci da daddare ya je da katuwar adda da rodi inda ya yi masa fashi da makami kuma ya kwashe masa kuɗi wuri na guga wuri har naira 435,000 ya ruga da gudu. Lokacin da muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Gashi, kai ya sunanka?
Sa'adu Haya. Sa'adu Haya.
Me ya faru?
Na je cikin dare ne, dage ina kwana cikin gida, gidan mahaifina. To da na san inda ake aje kuɗi cikin dare. Sai na je na ɗauki kuɗin inda ake aje kuɗin, sai na ɗauki kuɗi.
Da me kaje? An ce kaje da makami.
Ba adda ba ce ba, kuma ba gowar gariyo ba ne ba. Ƙarfen kujera ne, kuma shi ma ɗin ba na je shi domin in buga mahaifina ba ne.
Me kai masa da shi da kaje?
Ba abin da ne masa da shi.
Sa'adu, da ka je ba kai magana ba?
Ban yi magana ba, kawai dai na nemi inda kuɗin suke. Ba ma ban yi magana ba.
Shi kuma yana ji yana gani ya ƙyale ka kaɗai?
Bacci bacci yake yi.
To wai Sa'adu, mahaifinka ne aka ce, wai shi ya haife ka ko riƙonka da yake?
Shi ya haife ni.
To ya aka kuma kai tunanin kai ma mahaifinka wannan abu? Kana shan wani abu?
Eh.
Me kake sha?
Kwaya. Kwaya kawai.
Tsawon wani lokaci kana shan ƙwaya?
Ba a jima ba.
To me za ka yi da kuɗin da kai bai wannan?
Kawai dai.
Kana zuwa makaranta?
Ina makaranta. Ina gaba secondary school.
Ya kai ka ɓadda kama da ka je mashi? Kuɗaɗen me za ka yi da su da ka?
Ban ɓadda kama ba, komai ban sa fuska na ba.
Me za ka yi da kuɗaɗen da ka
Kawai dai na su sai abubuwa.
Nawa ka kashe a cikin kuɗin?
Ko biyar babu da aka bincika.
Baban naka baya baka kuɗi?
Ya ban.
A cikin 435,000 yanzu nawa aka samu?
Sabon ko biyar ba.
Ka kashe su?
Eh.
Me kai da su?
Abubuwa dai aka kaya.
Kamar me?
Da waya.
Da waya.
Eh, sai kama dai abubuwa.
Budurwa fa, yarinya.
Shi karan kanshi ya san cewa ban harkan mata.
To abokanai fa da kuɗin da ka samu kuɗin ya kai?
Ina da abokanai.
Duka ya?
Irin dai in ba wannan kaza, in ba wancan kaza.
To yanzu ga ka hannun 'yan sanda ya gina. Ya kake ji yanzu da ka zo hannun
Mahaifiyarka na gidan?
Tana nan.
Waɗannan ɓarayi sun zo akan babura da yawa kuma ɗauke da bindigu har da AK-47 da AK-49. Allah ya ba wa DPO na Jibiya na Batsari wanda muke tare da shi, a superintendent na 'yan sanda, SP Isa Sule, ya ɗauki Operation Puff Adder, suka tafi wannan wuri inda suke kwantan ɓauna akan wata hanya wacce za ta shiga da ɓarayin zuwa dajin Rugu. Kuma Allah ya ba su nasara, ɓarayin suka biyo ta wurin suka yi musayar wuta da su. Kamar yadda kuke gani, sun yi nasara suka kashe biyu daga cikinsu. Kuma aka samu wannan bindiga da kuke gani AK-49 da harsashe guda biyar a cikin wannan bindiga. Harsashe da kuke gani ga su guda biyar da magazin, akwai layu ga su da kuɗi naira 6,465 wanda aka samu a hannunsu. Akwai babur da kuke gani ƙirar Boxer, gashi ba shi da namba, wanda suke ɗauke da shi. 'Yan sandanmu suna can a cikin daji suna bincike domin su gano sauran waɗanda suka samu harbin bindiga don su ma a yi arresting nasu.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.